Salamu alaikum.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha, ga Rizoli Cafe, yara kuma ku sha. Nawa ne naki ne, kowa zai iya sha.
Salamu alaikum.
Rizoli Cafe sirrina ne na ɓoye. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari. Bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe kenan. A duk lokacin da nake cikin kasala ko kuma na ga wani makusanci na yana cikin kasala, to da sirrin Rizoli Cafe nake kawar da damuwarmu.
Tabbas ni ma na shaida, domin bayan na sha Rizoli Cafe na ji karsashi da ƙwarin gwiwa a jikina. Da Rizoli Cafe zan dinga amfani a gida har da gurin aiki. Ku nemi naku a kasuwa domin Rizoli Cafe shine sirrin.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuzu Tibbi Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin-Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Yauwa, gashi sun zo.
Suwaye?
Ka zo mu je ka gani. Kai dai ka zo mu je.
Ba za ki gaya min suwaye suka zo ba? Bafi Furniture?
Kwarai da gaske, Bafi Furniture.
Da fatan komai ya yi kuma komai ya cika?
Komai ya yi fiye da yadda nake buƙata.
Komai na Bafi mai kyau ne irin kyan da bashi da tsara a duka duniyar furniture. Baka buƙatar shan wahala idan har zaka siya kaya a Bafi Furniture. Zaka iya siya a online ko a shagunan su kuma a kawo maka a duk inda kake faɗin Najeriya nan.
Bafi Furniture zaɓi ne ba zaɓin tumin dare ba. Kayansu yana da kyau, yana da ƙwari. Duk gidan da aka ƙawata da kayan Bafi Furniture tabbas sun fita kunyar kowa in dai ana magana ta tsari ne da kuma kyawun falo.
Idaniya tana zubar ruwa kullum sai kuka nake rana ne.
Soyayya na damuna, soyayya na dukana, soyayya.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Allurar cikin ruwa sai mai rabo shi za ya ɗauka. Na daɗe na faman wahala, karki sa na kuka.
Soyayya tamkar mazari, ba ai mata hanzari. Allura a tsandauri, mai samun ta ɗan baiwa.
So yana da daɗi, yana da zafi, yana da ƙuna. In ya kama zuciya da shi ake tashi ayi kwana. San ki yana ya kewaye jinina. Yarda ki tallafi na, kar ki zama ajalina.
An rai yayi kuna, Allah ke magani. A yanzu nai nadama kuskuren da ni. Daure ki share kukana, share kwallar idanuna. Bakin ciki ya riske ni, ya rikitar da ni. Allura ce, allura cikin ruwa. Allura ce, allurar cikin ruwa.
Allurar cikin ruwa. Ki tallafe ni hubbina, ban so mi ban kwana. Zama da masoyi daure, karki mai da ni rana.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban shahararriyar cibiyar haɗawa da kuma sarrafa magungunan gargajiya da ma magunguna na addinin Musulunci na cibiyar Alhikima. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki yadda ya ɗaga darajar mu, musamman a ɓangaren ba da magunguna akan cututtuka da larurorin al'umma. Muna amfani da wannan dama wajen miƙa wa al'umma godiya, musamman yadda suke mana fatan alkhairi da kuma addu'o'i a koda yaushe. Cibiyar Alhikima dai shahararriyar cibiya ce musamman a Najeriya da Jamhuriyar Nijar da ma sauran ƙasashe na Afirka. Mun shahara ƙwarai a ɓangaren ba wa mutane magani kuma su sha su warke da izinin Allah. Mun yi suna, mun ɗaukaka, mun yi fice, kuma muna samun fatan alkhairi a bakin al'umma. Wannan duk ƙadartawa ce ta Ubangiji, domin shi yake da iko akan komai. Kuma muna ƙara ƙasƙantar da kai ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna tawassuli da sunayensa mafiya kyawu, muna ƙara tawassuli da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah, yadda ka sa albarka a ayyukanmu, muka yi shekara 10 muna ba da magunguna, al'umma da dama suna samun sauƙi akan cututtukansu. Allah, muna roƙonka ka ƙara sa albarka cikin shekarunmu na gaba, mu ƙara taimakawa al'umma da magani su sha su samu lafiya. Allah, kai kake jarabtar bawa da ciwo, kuma kai kake yayewa bawa ciwo. Allah, muna kaskantar da kai, muna roƙonka duk mutumin da ya karɓi maganinmu na cibiyar Alhikima, Allah ka bashi lafiya. Mun shahara a ɓangaren cututtuka da dama. Duk wata larura ko jinya da take damunka, ka ziyarci cibiyar Alhikima, da izinin Allah za ka samu lafiya. Ni da kaina shugaban cibiyar Alhikima, za a same ni a birnin Kano, a nan Sharaɗa Phase 1, kusa da bankin UBA da bankin Union, kullum daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 2 na rana. Za a same ni a Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, kullum daga ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 10 na dare. A duk inda kake, za ka iya zuwa birnin Kano ka same ni domin mu tattauna ni da kai kuma in baka magani. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Samun rayuwa mai inganci yana da nasaba da yadda zamani yake tafiya da shi. Wannan ne yasa shahararren kamfanin nan mai suna na Batul Sub ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data a ina.
Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batul Sub, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye.
Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na batulusop.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka. Ko da ko shekara 10 yana sai da wannan abun, to za ka samu wannan commission ɗin. Duk wani gig ɗaya da ya sayar, kana da kamasho a ƙarƙashin wannan referral ɗin. Kaga kenan idan ka kawo mutum 50 ko sama da haka, zai kasance kana da monthly salary da za ka ringa ɗauka a kowane lokaci.
Ina matasanmu masu neman aikin yi? To ga dama ta samu. Sannan ina masu buƙatar saka hannun jari? To kuma ga dama ta samu.
Albishirin da zan muku a ƙarshe shine ma'aikatanmu suna aiki 24 hours domin warware matsalolinku.
Sannan za ku iya samun adireshinmu.
Bacirawa, Kwanar Madugu.
Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza.
Shago mai lamba 2.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Kai haƙuri da abin da Sadiq ya maka rana. Na neme ka duk inda ya kamata a ce na ganka, ban ganka ba.
Ina asibiti, ba ni da lafiya. Ni na kashe wayata da kaina kawai don in huta.
Don Allah ka yi haƙuri da abin da ya maka. Na san bai kyauta.
Ban damu da wannan ba. Yanzu haka zaki auri Sadiq?
Na haƙura da Sadiq. Na karɓi Uncle Maina.
Maina kuma? To wai ni wa na kashe miki ne da ba kya sona?
Ba za ka gane ba ne.
Ki ganar da ni mana. Tun lokacin da na kawo miki zancen soyayya da nake miki, sai kin yi mata kuskure. Ya kamata yanzu ki sanar da ni kina so na ko ba kya so na.
Kai haƙuri. Ban san yadda zan maka bayani ka gane ba ne.
Ki man bayani duk yadda kika ga dama, ni zan fahimce ki.
Na shiga uku.
Babu ke ba shiga uku. Ke da shiga uku sai bayan raina. Na ga shirin yayi yawa ne, kuma na zo na ga yanayin ki ya canza. Me ke faruwa?
Kai cikakken masoyina ne, Maina. Duk abin da suka faɗa kanka ƙage ne da sharri. Ina so mu koma gida mu ci gaba da zaman mu na aure, ka yi haƙuri da duk abin da ya faru.
Yawwa.
Yaya?
Ai dama wajen ke zan zo.
Ina jin ka.
Dama akan maganar aure na ne.
Ina jin ka.
Eh, dama na zo ne in gaya miki cewa gaskiya ni na haƙura da Na'ima. Kawai zan yi haƙuri kawai in auri Maryam.
Asirin ya sake ka?
Asiri kuma, Umma?
Yi mana. Asirin da aka yi maka. In ba haka ba kuku da yawa, kuku da yawa, gaba ɗaya ku tattaru ku ce yarinya ɗaya kuke so, sai ka ce wata ƴar gwal. To kaga yanzu kila asirin ya sake ka, shi yasa zaka zo ka yi abin da mutane wanda suke cikin hankalinsu za su yi.
Eh, dama kawai na yi tunani ne bai kamata a ce in riƙa ɓata muku rai akan magana aure na ba. Kawai shi yasa na ga ya kamata kawai in yanke hukunci in ɗauki abu ɗaya.
Gaskiya ne. Ka yi kyan kai, na kuma ji daɗin abin da ka yi, domin na yi farin ciki da haka. Allah ya albarka.
Amin ya rabbi. Alhamdulillah. Na koma.
Na tabbata kaddara ce da jarabawa suka jefa mu cikin wannan yanayi. Amma yanzu mun gama samun matsala, za mu rayu cikin farin ciki har abada. Maina, lafiya?
Yanayi na bai kama da lafiya ba. Shi yasa ke ma kika yi tambayar.
Me yake faruwa?
Na'imatu, ni da ke mun rasa soyayyar mu, mun rasa juna.
Me kake nufi?
Abubuwan da suka faru sun tilasta mun cire ki daga zuciyata domin ki samu farin ciki, ni ma kuma ki cire ni daga damuwa.
Maina, ni kake kira damuwa?
Da ke da danginki da 'yan uwanki kun haɗa kai ba kwa sona. Ya kike so in yi?
Yanzu na fuskanci gaskiya, gani a gaban ka, Maina.
Lokaci baya jira, sai dai a jira shi. Tabbas idan ba a yi masa tanadi ba, to yakan tafi da abubuwa masu matuƙar muhimmanci. Na yi matuƙar haƙuri, lokaci ya wuce da Maina.
Maina. Maina.
Idaniya tana zubar ruwa kullum sai kuka nake, rana zafi inuwa ƙuna, wayyo ina zan fake ba na gane.
Uncle Maina, ina ganin mu hakura da juna shine zai fi mana alkhairi.
Idan kina faɗa min irin waɗannan maganganu, ji nake kamar kina soka wa zuciyata mashi.
Kana da wacce kake so.
Ga kinan a zaune a gabana.
Matarka nake nufi. Duk duniya babu abin da yake shiga tsakanin mata da miji.
Sai kaddara, kuma ke ɗin ce kaddarar da ta shiga tsakaninmu ta zauna daram. Yanzu duk duniya babu wacce nake so sai ke, Na'ima.
Ina fargaban sake yin auren da ba zan ji daɗin shi ba, Uncle Maina.
Aurena shine ƙarshen fargabar ki, Na'ima, domin na fi kowa sanin muhimmancin ki.
Tsohon mijina ne Hadi ya zo. To ni me zan masa?
Kada ki haka. Yanzu ke ba yarinya ba ce, kin girma. Ya kamata a ce duk wani hukunci da za ki yanke ya zama to kin yi shi ne cikin hankali da hangen nesa. Baki san da me ya zo ba, saboda haka ni a matsayina na masoyinki kuma uncle ɗinki, ki ji da me ya zo don Allah. Zan tafi, ba ku dama ku yi magana da ya kamata ce ku yi.
Allura cikin ruwa, allura, allura cikin ruwa.
Allura, allura cikin ruwa, cikin ruwa.
Tsananin so ya dame ni, zubar hawaye banda sukuni, ɗauki gare
Sannu da zuwa.
Yauwa, sannu. Na san za ki mamakin zuwa na wajen ki a yanzu.
Na aminta zaɓen ka gare ni zai
Na zo ne in baki haƙurin abubuwan da suka faru a baya, sannan kuma in sake roƙon wata alfarma.
Haƙuri ai baya gyara abubuwan da suka lalace, Alhaji Hadi.
Tabbas haƙuri baya iya gyara abubuwa, amma mu muna iya gyara su.
Gaskiya Alhaji, in dai kana ganin babu wani abu, za ka iya tafiya.
Ba ki ji abin da yake tafe da ni ba.
Baka faɗa ba ne, shi yasa ban ji ba. Kuma na fara zargin cewa ko ka faɗa, babu lallai ya amfane mu da komai.
Idan kika nutsu, kika buɗe zuciyarki, wataƙila ya zama ƙarshen duk wani ɓacin rai na tsakaninmu da kuma danginmu.
Faɗa a gurguje, ina jin ka.
Ina so ki dawo ɗakin ki. Mahaifiyata tana matuƙar ƙaunarki kuma tana son kasancewar mu tare. Wato in faɗa miki gaskiya, har barazana ta mun cewa idan har ban dawo da ke ba, to babu ni babu ita.
Hadi, ai ka rasa damanka. Lokacin da na dinga kiranka ka ki ɗagawa, ƙarshe sai ka turo min da saƙo na cin mutunci. Daga nan ka rasa ni har abada. Ina da wanda nake so, Maina zan aura.
Kin ga, idan kina son korata ba sai kin min ƙarya ba da ƙage. Haba Na'ima.
Me yasa zan maka ƙarya?
Yi mana. Dan ki nuna cewa an miki laifi mana. Kin ga, lokaci ya da za mu faɗa miki ke ba kowa bace kuma ke ba kowan komai bace. A'a, kaddara ce kawai take kama wajen ki. Wai who are you ce ma? Who are you, Na'ima? Kin min ƙarya kuma sai Allah ya saka mu.
Ni Na'ima za ta kalla ta gano.
Hajiya, me yake so a kawo miki?
Ba na son komai, in ma ina so ina da ƙafafuna biyu da hannayena biyu, zan je in yi da kaina.
Hajiya, dan Allah ki yi haƙuri wannan abin da ya faru.
Wannan kan ya wuce, amma saura sakamako ya rage ki gani da idanunki na wannan abin da kika yi. Za ki san kin yi da ya.
Dan Allah dan Annabi Hajiya ki yi haƙuri.
Ke ce za ki yi haƙuri ki rungumi ƙaddara domin tilas Hadi ya dawo da Na'ima gidan nan. Ko kina so ko ba kya so.
Inna lillahi.
Wa inna ilaihi raji'un.
Dan girman Allah Hajiya ki haƙuri.
Ke ce da haƙuri tunda ba kya girmama ni, ai kawai ki jira sakamako.
Hajiya, magana ba na girmama ki ai bata tashi ba wallahi ba ni. Surukata ce ki to in ban miki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani asibiti?
Hello? Wallahi kin ga an kira ni asibiti zan je Hadi yayi accident. Kan uba. Dama akan Na'ima yayi accident? To na rantse da Allah ba zan je ba. Idan na je in tafi a tsaye. Ya daɗe bai da gargaje ba. Ta Allah can in na tafi in tafi a tsaye. Ya daɗe. Ki tsaya. Da gaske kike akan ta yi accident? Ba zan je ba a sa min gas. Ya daɗe. A'a, dama ai dole ta je. Ai ita haifarsa ta yi, ni haifarsa ne?
Aya kai ta Dahir Kori, Dahir Kori yana da daɗin girki ƙwarai.
Dahir Kori, Dahir Kori, Dahir Kori yana da daɗin girki ƙwarai.
Dahir Kori yana da daɗin girki. Dahir Kori yana da kamshin girki. Dahir Kori bisa nishaɗi ne 'yan uwa.
Dahir Kori, Dahir Kori, Dahir Kori yana da daɗin girki ƙwarai.
Dahir Kori mai inganta girki ne. Dahir Kori farin cikin jama'a ne. Dahir Kori ɗanɗanonsa na sirri ne.
Dahir Kori, Dahir Kori, Dahir Kori yana da daɗin girki ƙwarai.
Ayya. Haka. Mai sanya farin cikin mai gida.
Dahir Kori,
Sai mu gaida uwar gida ran gida.
Dahir Kori,
Sirrin girkin gidan mai gida.
Dahir Kori,
Sirrin girki na 'ya'yan gida.
Dahir Kori,
Sirrin girkin amaryar gida.
Dahir Kori.
Dahir.
Auta na cika miki burin ko?
Ƙwarai Daddy, nan ne burina.
To mu je. Firdausi.
Na'am Daddy.
Ki je ki haɗa min kayan fita kunya na lefe na.
An gama Daddy.
Amal.
Na'am Daddy.
Ku je ku haɗa kayan da za ku sa na bikina sannan kuma da kayan sallan ku.
To Daddy.
Abokina, kai nake jira.
Ni fa gana FMK filin parking. Ba nan ba ne Sadiya?
Nan ne mana Daddy.
Sadiq, kuna ina ne wai?
Ga mu a FMK IBB Way.
Number 9 da 10 gidan Zita bayan Sani Abacha Stadium.
Ranka dai.
Mustapha, kana ina?
Ga mu a FMK Gwammaja.
Number 1446 ba?
Wai kowa yana FMK. Akwai FMK da yafi wannan ne na Unity Road?
Yallaɓai, duk abin da yake a nan akwai shi a kowane FMK da ke faɗin garin nan ba tare da bambancin farashi ba.
Gurin amarya ya leƙa FMK.
Al-Ihsan Herbal and Modern Traditional Medicine.
A'udhu billahi min samil alim, bismillahir rahmanir rahim. Sunana Dr. Shuwa, shugaban cibiyar Al-Ihsan Herbal and Modern Traditional Medicine.
Wannan cibiya mai albarka ta tanadi ingantattun magunguna wanda aka yi bincike mai zurfi a kansu cikin ilimummukan zamani da na gargajiyar da marasa kuskure. Za mu muku bayani akan magungunan da wannan cibiya ta tanada da izinin Allah. Wannan cibiya ta tanadi ingantattun magungunan sanyi da na hawan jini da na ciwon suga da na ciwon ƙoda da na hepatitis B. Wannan cibiya ba iya nan ta tsaya ba, ta tanadi ingantattun magunguna na sihiri da sammu da matsalolin jinnu. Daga cikin alamomin ciwon sanyi akwai jin zafi lokacin kwanciya, akwai fitsari mai zafi, akwai fitan farin ruwa, akwai kuma ƙaiƙayi, da rashin aihuwa da rikicin al'ada ga mata. Ga maza kuma akwai rashin kuzari da rashin biya wa iyali buƙata da ƙanƙancewar gaba. Don haka wannan cibiya tamu mai albarka ta tanadar muku ingantattun magungunan don kuka yi amfani da su za ku rabu da waɗannan matsaloli har abada insha Allah. Iya sanya matsala ta yawan mantuwa, iya sanya matsala ta faɗuwar gaba da yawan kasala da raunin gani da kuma rashin kuzari, kuma iya sanya matsala ta rashin haihuwa, kuma iya rage mutum adadi na ƙwayoyin halittarsa. Alamomin ciwon suga su ne yawan fitsari, fitsari mai danƙo, kumburin jiki da kuma raunin gani. Daga cikin alamomin ciwon jinnu akwai yawan ɓacin rai, yawan mantuwa da yawan munanan mafarkai. Wannan cibiya mai albarka ta tanadar muku ingantattun magunguna wanda aka yi bincike mai zurfi a kansu cikin ilimummukan zamani da kuma magungunan gargajiya na da. Za ku iya samun mu a ofisoshinmu da ke Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar. A nan Najeriya ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano, a nan kan titin Zoo Road, daidai kwanar gidan Buhari, jikin Taj Bank, Musa Baba Plaza, ofis mai namba 5. A jamhuriyar Nijar kuma za ku iya samun mu a cikin birnin Yamai da kuma birnin Damagaram da izinin Allah. Za mu iya aika muku magunguna a duk inda kuke a faɗin jamhuriyar Nijar da kuma Najeriya. Allah ya ba kowa lafiya, Allah ya ba wa ƙasashen mu zaman lafiya, Allah ya sa mu ne sanadiyar warkewar al'umma baki ɗaya.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Sannun ku da zuwa, sannun ku da zuwa. An zo lafiya ko? Masha Allah. To, me yake tafe da ku?
Eh, dama mu wakilai ne daga ɓangaren yaro Sadiq, ɗan gidan Alhaji mai rasuwa, Alhaji ɗan canji Wafa.
To, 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 to. Na ji, na ji, na ji, na ji, haka ne. To, ina jin ku.
To dama abin da yake tafe da mu ya nuna yana son ɗiyar wajen ku. To shi yasa muka ce ya kamata mu yi tattaki domin mu zo mu same ku a tsayar da magana ta manya domin a tsayar da lokaci.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Masha Allah. To gaskiya na ji daɗi matuƙa gaya kan wannan zuwan naku.
Alhamdulillah.
Kuma na ji daɗi kan wannan yunƙurin da kuka yi na ganin kuna so a haɗa zumunci da alaƙa a tsakanin ahalinmu. Wannan abu ne mai kyau. Masha Allah.
Masha Allah.
To, koma dai menene? Insha Allahu zan tuntuɓa, zan bincika na ji da abin da ake ciki insha Allahu zan kirawo ku sai ku dawo mu ci gaba da magana. Insha Allah zan bincika na ji.
To Alhaji, dama can ita bata gaya muku ba ne?
Ta faɗa mana, ta faɗa, ta faɗa. Amma abin da nake so ka sani shi ne, ba fa ni kaɗai nake da kaina ba, ba ni inda nake da iko da yarinya akwai masu iko da ni ne ma. Ba dole ni kaɗai zan tarin yanke hukunci ba. Akwai yayye, akwai ƙanne, akwai aminai, akwai ɗan uwa da abokan arziki, akwai ɓangaren ita kanta iyayen yarinyar. Kaga su ma dole a ɗan abin nan. Kuma abin da ma ban muku bayani ba dama akwai wakilcinta da na bayar. To kaga dole ma ba zan yanke hukunci ne.
To Allah ya sa dai ba matsala ba ce.
Oh, haramun ba inda ko ɗaya. A wani maganan matsala ko ma dai me ake ciki insha Allah za ku ji bayani daga baya.
To shikenan, mun gode Alhaji.
To madalla.
Sai mun ji.
To, na gode, na gode a yawa, mun gode, a gaida gida, a gaida gida, a gaida gida. Yawa.
Tana zubar ruwa kullum.
Sai a gaida gida. Masha Allah.
Rana zafi inuwa ƙuna.
Yawa sannu.
Sannu.
Yawa sannu ba.
Ai an auna arziki.
Sannu. To wai ma me ya faru?
Ina tafiya ne haka akan hanya. Ba kan kara ba kawai sai wata mota kawai ta shigo. To kaucewar da zan shi ne na je na dake.
To wai kai tunanin me kake yi da har ka shiga kan hanya baka ga mota ta taho ba?
Ba wani tunanin da nake. Kin san yadda masu motocin ne yadda suke.
A'a, mudan ya gaya mu cewan ka je gurin Na'ima ne kuka samu 'yar matsala. Ka taho ranka a ɓace, idon ka a rufe, ka faɗa ma wata mota. Me yasa kake yin haka? Ka daina wannan abun mana. Kar ka manta fa kai ɗaya ne gare ni. Sai kuma Jidda 'yar amana da take tare da ni. So kake ka kashe kanka? In yi asara? Wannan wace irin soyayya ce? Soyayyan nan fa mu ma fa mun yi ta mun gama, mun gaji mun batta. Soyayya ma yanzu da bata da amfani. Ai kaji. Allah ya kyauta.
To amma na san ce mu dakata.
Haka ne.
To amma kin san dalilin da ya sa baba ya ce mu dakata?
Na sani.
Kin sani kuma to mene me dalilin?
Ni ce dalilin.
Kamar ya ke ce dalili?
Maganar gaskiya, ina son ka saboda Allah. Kai kuma kana sona ne saboda ka rasa wata dama a wani wajen.
Amma dai Maryamu, ke ma kin san ina son ki ko? Kuma na faɗa miki na ce a shirye nake da in aure ki a kowane irin lokaci.
Na sani, amma dai soyayya ce take kashe wutar wata soyayyar da aka kunna maka. Da za ka samu soyayyar da ka rasa, da zan rasa kulawanka yanda ya dace. Ni kam bani da wani zaɓi sai kai. Ka rabu da ni yanzu. A duk lokacin da ka ji zuciyarka ta daina kokonto a kaina, ka dawo, ina nan ina jiran ka, ka dawo mu aure. Sai an jima.
Ashe wani lokacin zai riske ni na rayu.
Wani lokaci kenan?
Lokacin da zan zaɓi Na'imata a karo na farko.
Komai yana tafiya ne yadda Allah ya tsara. Shirinmu ba komai ba ne banda gaggawa irin ta ɗan adam da kuma rashin haƙuri.
Wato wanda ya fahimci ƙarfin ikon Allah shine baya tada hankalinsa akan dole wasu abubuwa sai sun faru.
Haka ne, wani lokacin za ka yi ta Allah Allah ka sayi mota ko kuma wani abin hawa, amma baka sani ba sai ya zama shine ajalinka. Haka kuma wani lokacin za ka dinga jin tsoron yin wata tafiya, ashe kuma shine hanyar arzikinka.
Wato abu mafi sauƙi a rayuwa shine ko da yaushe mutum ya nemi zaɓin Allah kuma ya bi shi da addu'a. Wannan shine cikakken imani da kuma dangana.
Hello mama. Kina ina? Kina ji na? Kin san inda zaki je ki samu wannan tsohuwar kishiyar tawa Na'ima? Na'ima mana. Ki saurare ni da kyau ki ji me zan gaya miki, zan baki sako mai zafi. Kuma duk abin da na gaya miki shi nake so ki faɗa a wajen.
Soyayya tamkar mazari ba ai mata.
Kina ji? Ki zaga, zagi na ne, ni na saka ki. Ki ci mutunci, ni na saka ki.
Allura a tsandauri mai samun ta ɗan
Na yini.
Lafiya lau.
Ka zo lafiya?
Lafiya ƙalau. Ba ni wayanki.
In ya kama zuciya da shi ake tashi ayi kwana. Sanki yana ya kewaye jinina, yarda ki tallafi na karki.
Sim card ɗina fa ka karya.
A'a. Kaga akwai lambobi fa da yawa a cikinsu kuma da shi nake kallon alert. Sannan BVN ɗina gaba ɗaya suna ciki.
Rai yayi ƙuna Allah ke magani. A yanzu nai nadama kuskuren da ni.
Daure ki share kukana, share ƙwallar idanuna. Baƙin ciki ya riske ni ya rikitar da ni. Allura ce, allura cikin ruwa, allura ce, allurar cikin ruwa,
Allurar cikin ruwa. Gashi. Daga yau da wannan wayan zaki dinga waya. Sannan babu wani mutum da yake da namban sai ni kaɗai. Kuma ba na so ki dinga kiran kowa in ba ni ba. Sannan ko da maƙota za ki leƙa, ina so kafin ki tafi ki kira ni ki tambaye ni izini tukunna. In na bar ki sai ki shiga. In ban bari ba kar ki shiga. Hello? Love you. Miss you. To shikenan, zan kira ki. I'm doing something now.
Amma da wani jiran Allah kana waya har kana irin wa'annan kalaman haka?
Ina ruwanki da rayuwata?
To amma kai ne fa wanda fa zan aura fa, kuma kai kake samun irin wa'annan sharaɗuɗɗukan.
Ni mijin mace huɗu ne. Ina da ikon da zan ajiye mace daga ɗaya har guda huɗu. Ke kuma baki da ikon haka.
Kai haƙuri.
Amma ba dole ba ne, in kin ga ba ke bin ƙa'idodina ba, za ki haƙura da auren nawa.
Na amince, kai haƙuri.
Biyan buƙata ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake sa mu farin ciki, yake ƙara sa mu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Minna. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka. Za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren haɗa tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service, a ko ina kake za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala.
Kawai saboda na ce ta bani mukullin gidan.
Wallahi ni dai na gaji da sa datan nan. Data ba ƙarfi, ga tsada, ga kuma saurin ƙarewa.
Ai baki da zaɓi. Haka nan zaki sake siyan wata.
Ina da solution.
Kai kuma ina ruwanka, malam?
Lallai daga yau kun yi bankwana daga matsalar data.
Yes, Gaskiya ne, BBK Data shine maganin matsala na.
Ni ma ga wayata ka samu app ɗin nan. Domin daga yau da wannan app ɗin zan riƙa amfani. Dan na ga yana sa 'yan mata farin ciki da nishaɗi.
Ka ci sa'a da na ƙwace maka budurwa.
Duk mai amfani da intanet lalle yana buƙatar BBK Data domin daɗaɗawa da kuma sauƙaƙa aikinsa.
Ku je Play Store ko App Store ku ɗauko mana manhajar BBK Data. Ku yi rajista nan take ku fara aiki da ita.
A BBK Data za ku iya abubuwa kamar haka.
Za ku iya siyan airtime na kowane network da kuma pin na WAEC da NECO.
Sannan muna da airtime to cash.
A BBK Data za ku iya biyan electric bills ɗinku da kuma kowane irin cables ɗinku.
Ga masu website muna ba da API documentation a farashi mai sauƙi.
BBK Data.
Ƙarshen tabbas.
Wannan Salis Homes kenan. Mu ne Salis Ventilated Homes Limited, kamfani ɗaya tilo da ya mai da hankali wajen kawo kyakkyawan canji a harkar gidaje da kuma tsarin unguwanni don magancewa kwastomominmu duk wata matsala da shafi muhalli da kuma gidajen zama. A Salis Ventilated Homes mun yarda da zamanantar da gininmu, wato zuwa sabbin tsari masu ɗauke da kyakkyawan yanayi da kuma inganci a kasuwar gine-ginen unguwanninmu da kuma gidaje a Najeriya. Muna aiki tukuru domin tabbatar da mafarkin kwastomominmu na mallakan ƙayataccen gidajen zama na gaskiya da haɗakar ƙwararru gogaggu masu ra'ayin ƙirƙira na yau daban na kuma gobe daban duk a ɓangaren muhalli. Ku tuntuɓe mu domin samun cikakken ƙarin bayani akan ayyukanmu da kuma yadda za mu taimaka ka mallaki gida burinka. Mun gode da zaɓen Salis Ventilated Homes Limited a gine-ginenku na gaba. Salis
Ventilated Homes Limited.
Gidanka aljannar duniyarka.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Kwanaki kin zo kin ɗauki passport ɗinki a gida, baki gaya min ina za ki je ba.
Za mu je aikin hajji ne tare da ni da Hajiya. Ke? Wace ce ke zaki shigo wa mutane gida ko sallama babu?
Amma in baki san ni ba kin san wannan ko? To ita ce wacce kike so ki yi wa fashin miji. Kuma ina so in gaya miki wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa.
Allah sarki, idan raƙumi ya sunkuya, wutsiyansa ai yana dab da ƙasa. Kuma raƙumin naku ya daɗe da durƙusawa a ƙasa.
To ni dai ta turo ni ne in miki kashedi.
Ke?
Batta ta faɗa.
Dole ta bar ni na yi magana. Kin saka mijinta ya yi hatsari, amma kin san cewa mun sani ko da ya mutu ke ce. Idan kwa ya tashi kar ki tunanin za ki koma gidansa. Idan kwa kika shiga da ƙafarki za ki bar gidan. In kwa baki fita da ƙafarki ba, a makara za a fitar da ke.
Kin san shari'a kuwa? Kike mata barazanar mutuwa?
Idan an tashi ɗaure mu a kai mu kurkukun ƙarshen ƙasa, ku kuke tsoron hukunci.
Na daɗe da rufe shafin mijinta, ki faɗa mata ga mijin da zan aura nan. Ke ma aikin gan shi idan kin je ki gaya mata. Kuma ki gaya mata duk namijin da mace take juya akalan gidan shi, na fi ƙarfin aurensa wallahi.
Ko kuma shi ya fi ƙarfin mallakan ki ba? Tun da kin ji kashedi, na tabbata ba za ki yi wauta ba.
Wallahi da kin banni da ita, wallahi da sai na mammare ta.
A'a, ka bar ta kawai, ai kare baya haushi a mayar masa. Idan ita Zubaidan ta isa ta zo da kanta mana.
Al-Yusra tushen magani, akwai magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research Na kimiyya. Sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai karya garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 babu haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu, tabbas maganin Alisura ya yi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Amarya da ango, bismillah ku taso.
A'a, zan zo.
Bismillah bana ango.
Tashi mana. Ya MC yana ta kiran ka ka je ku yi rawa da amaryarka, ka tsaya ka zauna a nan.
Bayan an ce min in gina gida, na gina gida na alfarma wa amaryata. A cikin kayan ɗaki wai da aka kawo, wai a kasa kawo min katifa Royal, sai aka je aka siyo wata wai su gwagwa garin gwaji ta burma ce.
La wannan wace irin lalatacciyar katifa ce?
Ba zan taso ba wallahi sai an canza katifan nan.
Yaya, ai ga mu yanzu haka mun siya maka katifar Royal Marvel. Wanda kamfanin Royal Foam ke yi.
Yawwa, haba.
Alhamdulillah.
MC, MC, muje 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 muje.
Ta zama ɗauko hula. She is special amarya.
Royal Foam, katifa Home of comfort.
mai inganci.
Amarya ta shiga ɗakinta.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Na'imatu, ga abinci can a dining na ajiye miki, me yasa ba za ki je ki ci ba?
Ban da wani dalili na cin abinci.
Na'imatu, amma kin san da cewa za ki rayu ko?
Me amfanin rayuwa idan babu wanda kake so?
Na'imatu, duk yanda kike ganin mu a gidan nan, mun fi son ki fiye da duk wanda kike tunani a duniya.
Raba ni da farin ciki na shine kuke kira soyayya? Kun samu nasarar raba ni da Maina. Kun yi masa sharri da ƙarya.
Na'imatu, kina kiran iyayenki da maƙaryata saboda namiji?
Yana daga cikin takaicina da kuka haɗa da ƙarya wurin raba ni da shi. Kuka sa na cutar da shi ba bisa haƙƙinsa ba.
Na'imatu kenan. A shekarunki ya kamata ki iya ganewa namiji ba halittar da zaki faɗa da iyayenki akan shi ba ne. Ke, Na'imatu, Na'imatu, Na'imatu.
Cikin ruwa mai rabo ka ɗauka.
Hayye, hayyo, soyayya daɗi. In so yayi so, rayuwa na daɗi. Amma wani san yanayin ba daɗi. Na zama 'yar gata, ni autar mata, kuma allura cikin ruwa sai mai rabo za ya samuwa.
Allura cikin ruwa.
Wallahi wannan aikin Zubairu. Wallahi Zubairu ce.
Labarin so a kallo fuskata, ilimi na ya zame mun hujjata, nasabata asali na kadarata.
Me yasa ba ni da sa'a ne? Na nemi Na'ima na rasa. Na nemi Maryama ma na rasa. Kawai gwara in bar musu duniyar kawai kowa ya huta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yayi Sadiq? Ina shigowa na ji maganarka. Guba?
Batula, me amfanin rayuwata?
Da yawa. Ba don soyayya ko aure Allah ya halicce mu ba. Allah ya halicce mu ne domin mu bauta masa. Saboda me zaka ji kana so ka ɗauki rayuwarka, yayi Sadiq? Addini ya koya mana yadda da ƙaddara, mai kyau ko mara kyau. Rashin yadda da ƙaddara baya cikin musulunci, kuma ka sani duk wanda ya kashe kansa ya aikata babban kuskure, kuma yana tare da fushin Ubangiji, kuma makomarsa ita ce wuta.
Batula, na ji, to amma me ne kowa yake guduna?
Haba yaya, ai mu muna ƙaunar ka, muna son ka, kuma muna tare da kai.
Ki tuna fa, su Umma har tambaya suka je gidan su Maryama, amma haka suka dawo. Kayan lefe aka kai gidan su Na'ima, shi ma still aka koro su. An tura iyayenmu gidan su Maryama, su ma haka suka dawo.
Ka kaddara duk abin da baka samu ba, ba rabonka ba ne. Wataƙila Allah ya tanada maka abin da ya fi su zama alkhairi. Please yaya, kada ka sake tunanin zaka ɗauki rayuwarka ko kuma ka tuhumi Allah saboda ka rasa wani abu ko ka shiga wata damuwa a rayuwarka. Babu wanda zai zuba ido yana gadin ka, amma kuma ka sani Allah yana kallon duk abin da kake yi a ko'ina kake.
Wallahi ƙarya ne! No!
Ka ce kana da matsala a gida baka je Shifa'un ba, me kake? Ka fito yanzu ni ma can na nufa. Malam, abubuwan da suke tafe da ni da yawa, amma wannan karan na zo ne a karan kaina. So da yawa ina ba wa mutane bayani akan maganar wannan cibiya ta Shifa'un. Kuma suna zuwa su gaya min cewa sun gamsu da irin abin da aka ba su, kuma su zo su yi mun godiya, wani ma har kyauta yake mun. A ce yau 'yata ta cikina, tunda aka yi mata aure tsawon shekaru babu rabo, sai na ce kai, Bari in garzayo tun daga masu ilimin abin su gani, kila inda wata matsala sai a kau da ita.
Sunana Abdullahi, shugaban cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center, cibiyar da ta shahara wajen kawo muku ingantattun magunguna, musamman wacce ta shafi ma'aurata ko kuma magidanta. Shi yasa cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku maganin istimina'i, wato over masturbation. Istimina'i tana kankantar da gaba, tana tattara gaba, tana kawo sauri na inzali. Istimina'i tana sinkar da kwayan halitta tare da hana haihuwa. Ina masu fama da matsala ta sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba. Sanyi tana da illa sosai ga lafiyarmu. Kaɗan daga ciki, tana cire sha'awa kwata-kwata, tana tsinkar da kwayan halitta tare da hana haihuwa. Ina masu tunanin babu maganin ƙanjamau, wato HIV? To ku sani, ita cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta tanadi ingantaccen maganinta wacce ta ba ɗaruruwan mutane kuma suka warke a kasa da wata 2 garanti. Idan na ji mutane suna cewa babu maganin ciwon hepatitis, sai na gode wa Allah. Ita cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta sha ba mutane da dama kuma suna warkewa. Kai, ita hepatitis tana da illa a jiki sosai domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma liver crisis. Mu sani wannan chronic ita take tara mutum ruwa a liver, har ma yake sa shi fitsarin yelo, yana kashe masa jiki, yana sa sa zawo da kuma rama gabaki ɗaya. Ita kuma liver crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu gabaki ɗayan mu. Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu.
Ni da kai da kowa mu garzayo Shifa'u, duk wanda yake da matsala irin tawa.
A Algeria muna da sabon ofis, a Niger kuwa kusan state na Niger gabaki ɗaya muna da ofisoshinmu. A Najeriya kuwa muna nan a Kano, Maiduguri, Taraba, Jalingo, Adamawa, Mubi. A Libya muna nan a Misrata da kuma Tripoli. A Ivory Coast muna nan cikin garin Abidjan, Cameroon, Chad har ma da Saudi Arabia, dukkanin muna da ofisoshinmu. Kuma muna tura maganinmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Samun rayuwa mai inganci yana da nasaba da yadda zamani yake tafiya da shi. Wannan ne yasa shahararren kamfanin nan mai suna na Batul Sub ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data a ko'ina.
Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batul Sub, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye.
Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusop.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka. Ko da ko shekara 10 yana sai da wannan abun, to za ka samu wannan commission ɗin. Duk wani gig ɗaya da ya sayar kana da kamasho a ƙarƙashin wannan referral ɗin. Kaga kenan idan ka kawo mutum 50 ko sama da haka, zai kasance kana da monthly salary da za ka ringa ɗauka a kowane lokaci.
Ina matasanmu masu neman aikin yi? To ga dama ta samu. Sannan ina masu buƙatar saka hannun jari? To kuma ga dama ta samu.
Albishirin da zan muku a ƙarshe shine ma'aikatanmu suna aiki 24 hours domin warware matsalolinku.
Sannan za ku iya samun adireshinmu.
Bacirawa, Kwanar Madugu.
Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza.
Shago mai lamba 2.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Faiza, gaskiya kin yi sa'an miji mai kwantar da kai.
Ai dole ya bi ni. Duk namijin da ba zai iya ɗaukan nauyin matarsa ba, ai sai yanda aka yi da shi.
Haba Fa'iza, samu da rashi ai duk daga Allah ne. Duk da bai da shi ya kamata ki tausaya masa.
Yanzu kina nufin ki ce mana ba kya jin daɗin zaman aure a gidan mijinki?
Ku ba mutanen da zan ɓoye ba ne. Duk wata daula da kuke gani na a cikinta, ko menene ni nake samarwa kaina. Sanadin haka mijina yake baƙin ciki da ni, ya ƙi ya biyo ni Legas. Saboda maybe yana ganin ko ci baya ne a dalili na ya bar gari. Wai mutane za su yi masa dariya, wai kar a ce ya gaza, tunda ya ce shi kaza ba za ta ja zakara ba.
Wallahi abin da abin dariya. Bari mu tashi mu tafi ko? Hadi, ashe dama saboda dalilin Na'ima kake nema ka kashe kanka? Kana da mata, amma tunanin wata har ka tafi ka je kai accident? Ka mana asarar kanka?
Ko kuma ke ce kika ja min zan mutu ba, tunda hakkin iya ɗaukin wayata ki blocking ɗinta. Sannan kuma kika tura mata saƙo na cin mutunci har kina kiransu da masu kuɗin lukudi. Firshin da duk wani mai hankali ba zai taɓa gaya wani ba.
Ai dama ba yau ka saba kirana da mahaukaciya ba.
Kuma kin tabbata haka.
Hadi, dan Allah dan Annabi in tambaye ka, wai da me Na'ima tafi ni? Kyau tafi ni ko diri ko asali? Ni ka gaya mun. Wai da me Na'ima tafi ni ne? Duk wani abu da yake jikin Na'ima akwai shi a jikina.
Banda hankali.
An ba ta maganin?
An ba ta, amma dai har yanzu jikin ne.
Sauƙi sai a hankali idan jiki ya tashi, ciwo ne lokaci ɗaya.
Amma mai tasa ya cuce ni. Ki duba yadda na bashi yarinyar nan, amma kalle da ita.
To yanzu ya za mu?
To ga dai ita nan. Sannu Na'ima.
Muddin kika sa kanki damuwa, to za ki kamu da ciwon zuciya kuwa, in dai akan namiji ne. Sai ki mutu ya auro wata ya ci gaba da rayuwarsa.
Kina raye ma idan namiji ne ba abin da ya dame shi da ke. Salamu alaikum. Alaikum salam Labiba. Lafiya lau, ga ta nan ba ta da lafiya, ta ce a kira ki.
Sannu. Jikin ne ya tashi? Allah ya baki lafiya.
Don Allah ki taimaka ki kira min Maina.
Kin san fa baya ɗaukan waya.
Don Allah ko yaya ne ki je ki same shi, ki ce ina son ganin sa ko da na sakan ɗaya ne.
Shikenan.
Ka duba ka gani.
Ngo kin gani fa.
Shi ne.
Identical.
Hai. Wannan rayuwa, wannan rayuwa.
Ni zan wuce. Ku ci gaba da mamaki. Na iya yi na.
Ki gaida gida. Mun gode sosai. A'a. Wannan sai ka riƙe a wajenka ko?
A'a. Caji a gurin ki dan zai iya salwanta a hannuna.
Haka ne. Sannu, zauna. Allah ya datar da mu. Yanzu waccan magana ya za a yi, me shawararka? Sannu.
Gaskiya dai zan koma London.
Me yasa kake son tafiya ne?
To me zama na nan ya ƙara min?
Ko babu komai dakta, zuwanka ka haɗu da 'yan uwanka kuma ka yi zumunci. Yanzu da a ce kana can Ingila, ba za ka san abubuwa ba. Dalilin zuwanka ni ma na san abubuwa. Sannu.
Gaskiya dai ba ni da lafiya.
Na san baka da lafiya. Insha Allahu za ka samu lafiya.
Rashin lafiya na yana buƙatar kwanciyar hankali da wuraren da babu hayaniya da matsaloli a cikinsu.
Duk wannan za ka same su a nan insha Allahu.
Ba na jin wannan magana da kike haka take. Kawai dai kina faɗar ra'ayinki ne kawai.
Ba na so ka tafi dakta. Ina son ka a kusa da ni. Ba na so ka sake yin nisa da tare da ni ba.
Ki yi haƙuri. Ba na tsammanin idan na koma London zan sake dawowa Najeriya. Da gaske nake.
Allah ya sa haka ne ya fi alkhairi. Amma idan za ka tafi,
Yana da kyau kai sallama da Hajiya Ladidi.
Shikenan, insha Allah ba matsala.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda kuka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su da aljanu kala-kala ne. Akwai na gamu, sannan kuma akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata arme. Wata kuma zai bata ta yi arma, amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana ta aihuwa ne kwata-kwata. To yanda al'amura na yake, a ce aljani ya zuba ma cuta ko ta waya ko a fili, zan ce ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo, nan take za ka ji wurin ya bar ciwo da izinin Allah. Mutane sun sani. Bai kai sai ka zo inda nake ba, in dai ka samu lambar mu, da izinin Allah za mu ma aikin ka kana cikin gidanka, nan take kuma za ka samu waraka insha Allah.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Kin ga inda kika yi kyau kuwa? Ji nake kamar ban taɓa yin aure ba.
Ba na son daɗin baki.
I'm serious. To, okay, yana.
Dan juya haka.
Okay.
Dan kallo ga, dan smile. Yawwa. Bari a saki. Yawwa, smile. Yawwa.
A ya kyau, sake ɗaukan. A ɗan tsaya, ana kira na? Yi mata ita kaɗai, ina zuwa.
Hello? Wai?
Fatalwar masoyi ne.
Me yasa ka kira ni Ahmad?
Saboda in jarraba dakatar da ke daga aikata kuskure. Auren Maina kuskure ne.
Kunnuwa na ai sun saba da jin tatsuniyarka. Iya abin da zaka faɗa kenan ko akwai saura?
Akwai saura.
Ina sauraron ka, kai a gurguje don bani da lokaci.
Kada ki kuskura ki auren nan, domin ni ne mijinki da mahaifinki ya riga ya bani ke tun da daɗewa. Allah ya ji kansa. Don haka ni ne halastaccen mijinki. Idan kina girmama mahaifinki, tabbas ni zaki aura, ni zaki zaɓa, ba Maina ba.
Allura a cikin ruwa mai rabo zai ɗauka ya ga kai.
Kar ki kashe mun waya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Salamu alaikum.
Yau Maina, don Allah ka taimaka ka zo ka. Na'ima ce take kiran ka.
Me faru?
Kai haƙuri, na san kana cikin hidima aurenka, amma yayi Na'ima tana cikin tashin hankali. Don Allah ka taimaka ka je, wallahi ganin ka kawai take da buƙata ba wani abu ba. Tana cikin mawuyacin hali, ko tashi ba ta iya yi.
Ba ta da lafiya?
Eh, ba ta da lafiya, rai a hannun Allah, ka taimaka ka zo don Allah.
Me yasa?
To, ina ganin ya kamata in je in duba ta ko daga nan sai in je, ko kuma mu je tare ma in kina ganin zuwan nawa ni kaɗai ba zai haifar da ɗa mai ido ba ko?
Ba za ka je ba.
Na'ima, ina ganin ai zumuncin mu bai lalace wadda za a ce Na'imatu ba ta da lafiya a ce ba za mu iya zuwa mu duba ta ba. Ina ganin ba wani abu ba ne. Idan muka gama za mu iya zuwa kawai mu duba ta mu dawo. Ki haƙuri mu je tare. Labiba, ɗan jira mu. Ki haƙuri ki zauna. Kina ji? Babu wani abu da zai sauya tsakanin ni ina ganin ba wani abu ba ne dan na je na dubo ta. Kada ki manta matata ce a baya wanda yanzu ni bani da wata alaƙa da ita.
Amma albarkacin zaman tare da aka yi a baya, zaman mutunci, dan an ci ba ta da lafiya za mu iya zuwa mu duba ta. Ki yi haƙuri, ba wani abu a raina. Gobe za a ɗaura mana aure da ke, babu wacce nake so sai ki. Ke zan aura, kuma na yi miki alƙawari babu wani abu da zai canza. Ki daure, ki yi haƙuri mu je. Duk mutumin da ya taɓa son ka a baya, in dai har kina so na, to ya kamata ki san cewa duk mai so na ke ma ki so shi. Ki ji tausayin shi, ki yi haƙuri mu je mu duba ta mu dawo.
Na ji, za mu ci. Amma fa ni ba zan shiga ciki ba.
Ba damuwa, za ki iya tsayawa mu shiga, in na gama abin da nake sai mu dawo. Ko kuma sai mu wuce can ofis ɗin da kin ce kina da aikin da za ki zuwa dare. Zo ƙarasa ɗaukan hoton sai mu tafi.
Dan kalle shi kaɗan ba? Yawwa.
Ko mu yi a tsaye? To tashi mu yi a tsaye. Yawwa. Ni da ke mutuka.
Ƙaraso Maina. Kaga halin da take ciki ko? Na'imatu. Tashi, ga Mainan ya zo.
Maina.
Na'imatu.
Maina.
Ikon Allah. Kwance fa take, bata da lafiya sosai, komai fa yi mata ake yi. Amma yadda ta miƙe yanzu daga ganinka, gaskiya na sallama wa soyayya.
Na kirawo ka ne domin mu maka kallon ƙarshe, Maina. Na tabbata son ka ne zai zama ajalina. Ban san wani mutum a duniya da na saba da shi da ya wuce kai ba. Ban san wani wanda zan iya so nan gaba ba kamar yadda nake son ka, Maina. Na ƙarar da soyayyata a gurinka. Babu wani sauran gurbi da ya rage min. Na san ka so ni, ka ƙaunace ni. Ba wani namiji da zai so ni kamar yadda kake so na, Maina. Kuma na san duk duniya ba ni da wani masoyi da ya wuce ka, Maina. Idan wani abu ne ya maka, Maina, don Allah ka yafe min. Ina son dawowa gidanka. Ni na amince ka yi aurenka. Mu rayu mu uku, da ni da kai da Na'ima. Ka roƙi Na'ima wacce za ka aura, ta amince mu zauna gidanka. Na yadda na amince idan an gama bikin ku kai da ita, zan dawo ɗakina. Ka roƙe ta don girman Allah. Wallahi zan kasance mai muku biyayya har abada.
To, shike. Dama tare da ita muka zo. Tana waje. Ko?
Eh, tana ma waje, ta ce ba za ta shigo ba ne.
Ina zuwa.
Zauna.
Mun kai tsawon shekaru 10 muna gwagwarmaya wajen ba da magungunan gargajiya da kuma magunguna na addinin Musulunci tun daga matakin farko, wanda a yanzu Muka kai ƙololuwa. Mun shahara a nahiyar Afirka a ɓangaren bawa mutane maganin gargajiya da kuma magani na musulunci akan duk wasu cututtuka na zamani da ma cututtuka masu wahalar magani. Mun samo nasarori ƙwarai wajen yakar cututtuka da dama, musamman matsalar aljannu, matsalar sihiri, matsalar maita, matsalar sammu da kuma matsalolin ciwon siga da ciwon hawan jini da kuma cutar sanyi. Har ila yau, a cikin nasarorin da cibiyar Alhikima ta samu a tsawon shekaru 10 shine sauya akalar bada maganin gargajiya, wanda a da ana ganin cewa masu bada maganin gargajiya bokaye ne ko kuma 'yan tsibbu ne, wanda a zuwan cibiyar Alhikima tsawon shekaru 10 ta canza wa mutane da dama wannan tunani, inda ta tabbatar musu da cewa lallai maganin gargajiya ana amfani da shi ne ta hanyar da ta dace da kuma hanyar addinin musulunci. Har ila yau, a cikin shekara 10 mun samu nasara wajen canza wa mutane tunani, musamman masu kyamar maganin gargajiya wanda suke ganin wani abu ne da zai cutar da su, inda har magungunanmu wasu da dama suka kai matakin da suka samu sahalewa daga hukumar NAFDAC, hukumar da ke da alhakin tantance abinci da magani a Najeriya wajen tabbatar da ingancin abu.
Allah, muna jaddada godiya a gare ka, ka ɗaga darajar mu a faɗin duniya a ɓangaren ba da maganin gargajiya. Al'umma da dama sun karɓi magunguna a hannunmu, sun samu waraka bisa izinin Allah da yardarsa. Ina farin cikin sanar da al'umma na nesa da na kusa, ni da kaina zan yi aiki a birnin Kano. Yadda tsarin aikin zai kasance shine kullum za a same ni a Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union da misalin ƙarfe 8 na safe har zuwa ƙarfe 2 na rana. Bayan ƙarfe 2 na rana zan dawo ofis ɗina da yake titin Zoo Road. A nan kuma zan fara aiki misalin ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 12 na dare. Na kasa wannan aiki ne domin ba wa al'umma dama su same ni tun daga safe har dare. Amma kamar yadda na faɗa, tsarin aikin shine za a same ni a Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 2 na rana. Za a same ni a titin Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 12 na dare. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Bai sa soyayya cikin ruwa, bai sa soyayya cikin ruwa, cikin ruwa, cikin ruwa, allura cikin ruwa, cikin ruwa. Sai ku biyo ku gani allura cikin ruwa, wane ne mai rabo ya ɗauke ta a ruwa?
Mai rabo ka ɗauka,